Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zafin kishi kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tun daga nesa take hango ta har ya ƙaraso yana kallon ta. Rungume shi tai tana yi mai sannu da zuwa. Cikin bedroom ɗin shi suka wuce, ruwan wanka ta haɗa mai tare da rage mai uniform ɗin kafin ya nufi toilet yana murmushi. A bayan ya fito ta zaɓa mai ƙananan kaya na shan iska ya saka, ta fesa mai turare. Abinci ta kawo mai ya ci sosai saboda ya ji daɗin irin tarbar da ta yi mai. Bayan ta kwashe kwanukan ta mayar, suka zauna suna ɗan taɓa hira. Daman ya riga ya yi sallah tun a ofis. Tana rungume jikin shi suna hira. Daga nan ya fara wuce gona da iri. A ranta ta ce, "Ai na san hakan za ta faru. A yi mutum shi baya gajiya da abu ɗaya. Nan da ya gama kashe ni zai je ya auro wata, ina ji ina gani za su rinka soyewa, ba ni da wannan damar." Don haka da sauri ta ƙwace jikinta tana cewa, "Ehem, bari na gyara kicin ɗin yayi datti," tana miƙewa tsaye. Wani ƙololon bakin ciki ne ji ya tokare mai maƙoshi, da haka ya banza da ita. Kan gado ya koma ya kwanciyar shi yana jin wani irin abu yana yi mai yawo akan shi da kafafun shi. Da sauri ta fita ta nufi kicin tana sauke ajiyar zuciya. Shi ko ASP Habib wayar shi ya lalubo yana kiran wata namba. Bugu ɗaya aka ɗaga, cikin mutuwar jiki ya ce, "Sweetie na, kina ina ne?" Ban ji me aka ce a ɗayan ɓangaren ba, na ji ya ƙara cewa, "Mu haɗu inda muka saba haɗuwa yanzu, kuma kin san bana son ɓata lokaci." Kawai ya katse wayar, key ɗin motar shi ya zara, sai wayar shi ɗaya. Ɗayar ya bar ta a nan, ta ƙofar baya ya wuce saboda baya so ta gan shi a samu matsala, ba zai iya daurewa ba, don ji yake kamar komai zai iya faruwa. Yana shiga ya figi motar shi da sauri, sai ƙaran tashin motar ta ji. Da sauri ta fito daga cikin da ludayi a hannunta, amma ina, sai ƙurar shi ta gani. A nan ta yada ludayin ta juya cikin gida da gudu. Ɗakin shi ta nufa, amma gani ta yi wayan babu shi, babu alamar shi, sai wayar shi ɗaya akan gado. Ɗauka ta yi tana huci, ta saka waccan namban tashi ta fara kiran shi. Tana ta ringing amma ya ƙi ya yi picking. A ƙarshe ma switch off ɗin ya yi na wayan gaba ɗaya. Ya aje yana ta faman tsula gudu. Tana ƙara kira ta ji a kashe, kawai ta ɗora hannunta a kanta ta fara rusa kuka. Sosai take kuka, duk ta yi wujiga wujiga, ta fita hayyacinta. Ji take yi da man ta san inda ya nufa ta bi shi, da ba abin da zai hana ta kashe kowace 'yar iska ce ya tafi gurinta da yammacin nan. Shi ko tun da ya sa kai bai tsaya ko ina ba sai da ya je unguwar Kawo, a wani ɗan madaidaicin gida ya hon. Wani ɗan matsakaicin saurayi ne ya leƙo, ganin mai gidan ne yasa da sauri ya koma ya wangale mai gate ɗin ya kunno hancin motar shi cikin gidan. Da sauri ya nufi cikin gidan saboda sauri kamar zai kifa kansa. Yana wuce ɗan ƙaramin falon da ba komai a cikin shi sai tiles a shimfiɗe, sai labulaye masu kyau da wani ɗan ƙaramin kafet a tsakiyar falon. Wani bedroom ya buɗe, a kwance ya hango ta tana faman danna wayarta. Yana zuwa jikinta ya shige yana sunsunar ta kamar wani ɗan akuya. Ba laifi ita ma kyakkyawa ce, amma bata kai Zulaiha da haske ba da diri. Ba tare da ɓata lokaci ba suka fara aikata abin da ya kawo su wurin. Ita ko Zulaiha tana nan inda take tana faman aikin kuka, ko yara bata san direba ya ɗauko su daga Islamiyya ba, sai yarinyar take kula da su, ta saka suka yi sallah, ta ba su abinci suka ci, ta kunna masu kallo a falo. ASP Habib sai ƙarfe 8 ya ƙyale yarinyar shi bayan ya kimtsa sallah yayi, ita ko yarinyar bata da niyyar yi. Wayar ce ya ɗauko a mota ya yi mata alert na 50K kafin ya yi mata sallah ma ya nufi hanyar gidan shi kafin ita ma ta wuce gida. Tun a hanya yake zulumin yadda za su ƙare da Zulaihat, don ya san yau ba za su yi bacci ba saboda bala'inta. Gashi ya manta bai koma gidan su yarinyar ba don ƙara duba lafiyarta. Da wannan tunanin ya ƙaraso gidan shi da ke cikin Rigasa. Yana hon aka buɗe mai ya shiga. Ya shiga ciki. Zulaihat tana jin tsayuwar motar shi ta tashi tana jiran shigowar shi. Yaran shi ya taras a falo suna kallo. A nan ya ɗan zauna yana yi masu wasa. Yarinyar da ke mata aiki mai suna Nafisa cikin ladabi ta gaishe da shi. Amsawa yayi yana ƙare mata kallo kafin ya nufi ɗakin nashi, don ya san sarkin masifa tana nan tana jiran ƙarasowar shi. A tsaye ya iske ta ta kama ƙugu, yana shigowa ya kamar bai ganta ba. Gaban shi ta sha tana huci, cikin masifa ta ce, "Wai Habib, me ka ɗauke ni ne? Mahaukaciya ko me?" Da sauri ya kalli ta ganin yadda ta tsare shi kamar wani tsaranta. Cikin fushi ya ce, "Duk yadda kika ɗauki kanki, to ni ma haka na ɗauke ki. Kina abu kamar wata jahila. Matsa ni ki bani guri ko na zane ki yanzu yanzun nan." Yana ƙoƙarin ture ta. Rike shi tai tana ƙara ƙarfin kukanta ba tare da ƙara cewa komai ba. Ƙyale ta yi sai da ta gaji don kanta kafin ta sake shi tana wucewa zuwa toilet ɗin cikin ɗakin. Da kallo ya bi ta, don har ga Allah yana bala'in son Zulaihat, amma kwata-kwata tana da ɗabi'u marasa kyau, musamman zafin kishinta ya yi yawa, saboda duk lokacin da ya yi yunƙurin ƙara aure sai ta lalata al'amarin kafin daga baya ta zo tana Gwara shi kuma ba ta kula shi yadda ya kamata. Ƙaran wayar shi ne da ya je sa ya dakata da tunanin da yake yi. Yana receive call ɗin ya ga ta fito daga toilet tana goge fuskarta alamar wanka ta yi. Da mamar shi yake waya, cikin ladabi yake gaishe da ita kafin take tambayar shi ko lafiya yau ta ga bai zo ganin ta ba. Haƙuri ya bata akan uzuri ne yayi mai yawa, amma gobe insha Allah zai shigo da safe kafin ya wuce ofis. Da haka suka yi sallama ya ajiye wayan. Kallon ta yayi, ganin tana sallah yasa ya miƙe, kicin ya nufa, abinci ya zubo a plate da coke guda ɗaya, sai ruwan faro guda ɗaya. A ƙasan kafet ɗin jikin gadon ya zauna yana ci har ta idar da sallah, duk yana kallon ta kafin ta fita ya bi bayan ta da kallo. Yaran ta iske a falo, ta tambaya sun ci abinci, suka amsa da eh, mun ci. To ku mu je ku kwanta da wuri saboda zuwa Islamiyya. Da ƙyar muryar ta take fita saboda tsabar masifar kukan da ta sha. Sai Ahmad yake cewa, "Umma, me ya samu muryar ki take haka?" Kai ku mu je ku kwanta kun ji. Mura ce take damuna shi yasa. Tana jan su zuwa ɗakin su. Yarinyar ta gyara musu gadon kafin ta canza musu kaya suka kwanta. Ɗayan gadon kuma Khadija ce da wannan 'yar aikin. A hankali ta turo ƙofar tana sadda kai kamar wata munafuka. Yana kallon ta ta ƙasan idon shi ya ƙyale ta yana ci gaba da duba system ɗin shi. A kusa da shi ta zauna tana kallon shi don ta rasa ta ina za ta fara yi mai magana. A fannin gidan su Habiba kuwa, lokacin da Malam ya dawo daga wurin sana'ar kayan miyan shi, ya riski ta dawo, ya yi farin ciki don ita kaɗai ce ɗiyar da Allah ya bashi, amma mamanta ta rasu. Daga baya ya auro Innajo wadda yana ji yana gani take cutar da ita, amma ba yadda zai yi don shi kan shi zaman haƙuri yake yi da ita. Zilayar ganin Ahmed ya yi banza da ita ya sa ta saka mai kuka, dariya ta kusan bashi ganin tana neman raina mai hankali. Ɗazu ya neme ta ta mai wulaƙanci, yanzu kuma ta zo tana yi mai kuka don ta ga ya fita. Ƙasan gwiwoyinta ta durƙusa cikin kuka ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka yi man kishiya, wallahi na tsane ta, kuma dan Allah kar ka bi matan waje, insha Allah zan yi ƙoƙarin gyarawa, ba zan ƙara guje maka ba." Tana faman goge hawayen fuskarta. A hankali ya ɗan dube ta ganin duk yadda ta fice daga hayyacinta, amma sai ya yi fuska don shi yanzu sam yake jin shi, ta je ta riƙe kayanta baya so. Kukan ta ci gaba da yi duk yana jinta domin daman ta saba yi mai haka, sai ta yi abu ta zo tana damun shi da kuka. Da ya haƙura to ba daɗewa za ta ƙara maimaita irin laifin, don haka yake ƙyale ta. Shi dai yana ta addu'ar Allah ya sa ya daina wannan mummunar ɗabi'a ta bin mata. Ita kaɗai ke damun shi, wannan ma duk ita ce sanadin saka shi a ciki saboda son zuciya irin nata. Rufe system ɗin yayi ya mayar da ita, kayan shi ya canza zuwa na bacci don ya ga har ƙarfe 10 ta gota. Kan gadon ya haye yayi kwanciyar shi ya barta a nan. Gajiya ta yi da kukan, ita ma ta kwanta a bayan shi tana sauke ajiyar zuciya, amma zuciyarta cike fal da kishin inda ya je. Bai ce mata komai ba, da haka har bacci ya ɗauke shi, ita ko idon ta biyu tana ta faman saƙa da warwara a zuciyarta kafin ita ma bacci ya ɗauke ta ba tare da ta sani fa. Da asubar farko ta zare jikinta ta yi zuwa ɗakinta, alwala ta yi kafin ta tayar da sallah, shi ko sai da aka tada kabbara kafin ya tashi. A gaggauce ya alwala kafin ya nufi ɗakin su Ahmed. Taddawa ya yi mai aikin ta tayar da su sun yi alwala, don haka ya kamo hannunsu suka nufi zuwa masallaci cikin unguwar. Zulaihat tana idarwa kicin ta shiga don haɗa kayan breakfast. Karfe 7 aka tafi da su Ahmed Islamiyya. Shi ko ya hau shirin ofis kasancewar ranar Laraba ne. Yana gyara maɓallin rigar shi ta shigo ɗakin cikin kwalliyar ƙananan kaya, wando jeans da t-shirt mai dogon hannu, sai ɗan siririn mayafi da ta ɗora bisa kanta. Ƙarasa saka mai maɓallin ta yi tana murmushi, shi ma mayar mata yana kallon cikin idonta. Hannun shi ta kama zuwa falo. Akan dining table ta zaunar da shi tana zuba mai breakfast. Kallon ta kawai yake ganin yadda ta ƙara kyau. Shi har ga Allah banda larura me zai saka shi neman matan waje, amma yana addu'ar Allah ya sa ta daina halinta. Bai san ta gama zubawa ba sai da ya ji tana hura mai iskar bakinta a idon shi kafin ya dawo tunanin shi. Da haka suka fara cin abincin har ya ƙarasa. Ganin har ƙarfe 9 ta kusa, har bakin motar shi ta raka shi, sai da ta tabbatar ya fita kafin ta daina ɗaga mai hannu ta wuce cikin gidan. Shi kuwa SP Habib da gidan mama ya nufa, kasancewar bayan layin su ne yasa dandanan ya karasa. Shiru ya ji gidan, ganin bata a falon ta yasa shi karasa a ƙuryar ɗakin ya riske ta kan abin sallah, ga kayan fruit a gabanta. "Assalamu alaikum," cewar ASP Habib yana karasawa kusa da ita. A hankali ta jiyo tana amsa sallamar, ganin shi ne yasa ta ce, "Habibu, har ka fito?" "Eh mama, na fito, ina kwana?" "Lafiya lau, ya iyalin naku?" "Duk suna lafiya, yaran sun tafi Islamiyya ko?" "To masha Allah. Ina maganar da muka yi da kai?" Dan ƙarasar da kan shi yana jin faduwar gaba dan ya rasa amsar da zai bata. "Da kai nake Habibu, ko ba ni da amsa ne?" "A'a mama.
Allah ya huci zuciyarki, ki dan ƙara man lokaci, insha Allah a wannan karin ba za a ƙara sake samun matsala ba. Zan yi ƙoƙarin ganin kin samu duk abin da kike so daga gare ni. To bari ka ji na faɗa ma, wannan shine dama na ƙarshe da zan baka. Idan ko ba haka ba, za ka sha mamakin hukuncin da zan ɗauka a kanka. Tana cire gilas ɗin da ke fuskarta, wata zufa ce ya ji ta karyo mai, hannun shi ya saka yana gogewa cikin sanyi ya ce, "Insha Allah komai zai wuce, ki ƙara haƙuri, ni kaina bana jin daɗin abin da Zulaihat take aikatawa. Amma insha Allah a wannan karon zan bata mamaki." Miƙewa yayi, "Bari na wuce ofis, idan akwai abin da kuke buƙata an jima da yamma zan dawo sai na taho muku da shi." "A'a, muna da komai sai ɗanyen kayan miya da suka rage. Dan na ga kamar sun kusa ƙarewa," cewar mama tana saka ayaba a bakinta. "To zan kawo insha Allah." Yana fita daga gidan. A daidai bakin ƙofa ya game da Asabe mai yi wa maman shi aiki, cikin girmamawa ta gaishe shi kafin ya wuce ya fita daga gidan. Masha Allah, a nan za mu dakata, kada ku manta da danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa. Sannan muna masu baku haƙuri akan littafin Uncle ne. Na ga kun fi son shi sosai, to insha Allah very soon cikin week ɗin nan za ku ga mun fara posting ɗin shi mun ci gaba. Hakan ya faru kasancewar akwai page ɗin da ba su da numbers. Ba ma so mu ɗora muku abin da ba za ku fahimta ba. Amma insha Allah an kusa yin screening ɗin shi, da an kammala za mu fara ɗora muku. Mun gode.